العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da dawowa domin ci gaba da gabatar da wannan shiri na Mata da Musulunci. Shiri ne wanda yake zuwa daga wannan gidan talabijin na Farin Wata, wanda kuma insha Allah ta'ala a yau za mu ɗora akan maudu'in da muka ɗauko a baya dangane da abin da ya shafi magana na wato taƙawa, ma'ana tsoron Allah, wanda muka yi bayanai da malamai a kwanakin baya dangane da abin da ya shafi wato ƙarancinsa da ya zamanto ya yi yawa yanzu, kusan shi yake hassada waɗansu fitintunu da suka zamanto suna faruwa, wanda kuma tunatar da junanmu akan lalle mu koma wajen tsoron Allah da biyayya ga dokokinsa don mu samu mafita daga irin matsalolin da ya zamanto wato ya dame mu ko kuma ya mana katutu a cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Allah subhanahu wata'ala ya kira mu a wurare da yawa dangane da abin da ya shafi wannan magana na takawa. Kuma duk inda ya kira mu yakan kafa mana dokoki ne koyi hannunka mai sanda akan mu ji tsoron azabarsa da makamantar irin waɗannan abubuwa. Kuma baya ga wannan yakan kira mu ya ku mummunai, kuma yakan ce ya ayyuhan nas, yakan kira kafatanin mutane gaba ɗaya. Kuma in ya irin wannan kira sai ya magana akan magana ne na takawa ɗin nan ne, cewa mu ji tsoronsa ba don komi ba, saboda ko ba daɗe ko ba jima ɗan adam idan ya gama rayuwarsa zai koma zuwa ga Allah. Idan kuma ka koma zuwa ga Allah, abin da ya zamanto ka aiwatar to da shi ne Allah zai maka sakamako dangane da wannan. To da haka a yau za mu ɗora musamman in muka dubi muka dawo ɓangaren shugabanni waɗanda Allah ya ɗora ma haƙƙi da nauyin wato tafiyar da al'umma, wanda wajibi ne ya zamanto suna da wannan takawa a cikin zukatansu, domin samun takawa a cikin zukatansu shi zai taimake su wajen ganin cewa sun tafiyar da al'umma ko kuma sun tafiyar da shugabanci kamar yadda Allah ta'ala ya ɗora musu. Duk ran da aka ce shugabanni babu takawa a tare da su, to lallai za a samu matsaloli kamar yadda kuma yanzu ɗin ya zamanto ana cikinsa. Kuma wajibi ne ya zamanto shugabanni su hankalta su lura da cewa wato haƙƙin al'umma da ya zamanto yana kansu ba ƙaramin al'amari ba ne, wanda idan ba su waiwayo sun tuna da waɗannan abubuwa ba, to ranar da duk komawa ga Allah ya zo babu wanda zai raka mutum, daga kai sai abin da kai. A kai karan kanka ɗan adam ya ka ƙare da naka rayuwar, ballantana inda aka ce akwai haƙƙoƙin al'umma a kanka. Yau da yawa ana zaune a cikin yanayi irin wannan, da yawa mutane suna zaune ana ta kashe su, ana ta ƙwace musu dukiya, an hana su natsuwa, an hana su zama lafiya, an hana su su yi ibadar ma, wanda wannan duka haƙƙi ne wanda Allah ya rataya shi akan shugabanni. Kuma shugabanci irin wannan na ƙasar wanda ake yi, shugabanci ne wanda ku kuka fito kuka nema, domin duk wanda ya fito ya nemi a zaɓe shi, to shi ya nemi shugabancin nan. Saboda haka in ka nemi shugabanci kuma Allah ya baka shugabancin nan, to ka sani ba ƙaramar magana ba ne, domin ko mun ƙanƙanta ko da dabba ce aka cutar da ita, Allah ba zai bari ba ranar tashin alƙiyama. Don haka wajibi sai mun ji tsoron Allah, kun ji tsoron Allah, ku dawo wajen biyayya ga dokokin Allah. Ba don komai ba, mutum ya tuna ranar da ya koma ga Allah, Allah zai bincike shi ɗaya bayan ɗaya. Zai yi wahala ya zamanto shugaba yana kwance yana bacci a gidansa alhali al'ummarsa suna cikin fitina da damuwa. Wannan kawai idan aka bar mutum da shi rayuwar, matuƙar kana dai musulmi wanda ka yi imani da Allah kuma ka yi imani akwai ranar tashin alƙiyama, to ina ganin zai yi wahala a ce mutum ya samu natsuwa da kwanciyar hankali idan ya tuna da cewa Allah zai tambaye shi akan waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya.
Wajibi ne ya zamanto shugabanni su tsaya samun takawa a zukatansu, jin tsoron Allah wajen ganin cewa al'ummar da suke ma shugabanci sun samu natsuwa a ƙarƙashinsu. Ba don komai ba, kada a manta, kowane irin shugabanci ne mutum ya hau kai, wata rana zai bashi. Idan kuma ka bashi ko baka mutu ba, tun daga nan duniya za ka ga irin sakamakon da Allah zai maka, ballantana kuma uwa uba ran da ka koma ga Allah, wanda kai kaɗai ne, kai kaɗai zai tayar, kai kaɗai zai tsayar. Shi yasa ma wani ƙaulin Allah subhanahu wata'ala yake ce mana, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane gaba ɗaya ku ji tsoron Ubangijinku. Wakhshaw yawman la yajzi walidun an walidihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Yace ku ji tsoron wata rana wanda ya zamanto ita wannan rana wato ba za ta amfana, iyaye ba za su iya amfana ma ɗansu da komai ba, haka ɗa ba zai iya amfana ma da ɗansu da komai ba a irin wannan rana. Dangantaka ta ƙud da ƙud ta tsakanin ɗa da mahaifi, sai Allah ya kawo misali da shi bayan da ya kira mu ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Dama in Allah ya irin wannan kiran to zai maka misali. Idan baka gane ba to ka gane bisa ga irin matsayin irin nashi subhanahu wata'ala. In har baka ji tsoron Allah, baka san matsayin Allah ba, to sai yana gaya maka shi yayi ka yayi ɗanka, kai kuma ɗa shi yayi ka yayi iyayenka, shi ya haɗa muku wannan dangantaka. Sai ya ce to ku ji tsoronsa, kuma ku ji tsoron ranar da in a nan duniya uba da uwa sukan tsaya ma ɗa, haka ɗa yakan tsaya ma iyaye. To sai Allah ya ce ku ji tsoron wata rana wadda wannan ranar ku iyaye ba ku iya amfanin ma ɗanku da komi, haka kuma kai ma ɗa ba za ka iya amfanin ma da iyayenka da komi ba. Allah ya ce to mu ji tsoron wannan rana. Kuma da ya kira mun sai da ya mana magana akan wannan takawa, ku ji tsoron Ubangijinku wanda shi yake da wannan siffa. Ya ce inna wa'adan lahi haqqu, sani lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kar ku yadda ku dinga ruɗuwa da ruɗuwa ta duniya, kar ku yadda kuma ku riƙa ruɗewa daga barin bin Allah. Ma'ana kuna ruɗuwa, harkokin duniya na kaɗa ku tana ruɗa ku. Idan ma matsayin mutum ya samu sai ya riƙa duban jin daɗin ciki ko kuma irin ɗaukakar ciki, amma yakan manta baya la'akari da a'a menene Allah ya ɗora masa na wanda ya zamanto zai yi. Banda ma maganar shugabanci akan abubuwa da yawa ma, in mutum ya samu matsayinsa a kai to ana son ya zamanto yana samun wannan tsoron Allah da wannan takawa. Kada yadda duniya ta zamanto ta kiɗima shi, kada mutum ya zamanto ya ruɗu daga barin bin Allah, yana ruɗewa daga barin wato bin dokokin Allah subhanahu wata'ala da tsayawa akan abin da aka yi masa umarni. To Allah ya ce mu ji tsoron irin wannan rana. Saboda haka idan dangantaka ta uwa da mahaifi ba za ta yi amfani ba, to tabbaci shugaba ya sani ashe dangantaka ta duk wani jin daɗi da yake gani na duniya ba za ta yi masa amfani ba ranar tashin alƙiyama, face sai abin da ya zamanto ya aiwatar. Allah ya kira mu gaba ɗaya mutane, da ma wanda ya imani da shi da wanda bai imani da shi ba, duka ya gaya mana mu ji tsoronsa, kuma mu ji tsoron irin wannan rana, dan ya ƙara nuna mana matsayinsa. Da in baka gane ba, in baka gane matsayin Allah ba, in baka gane me ya taka wannan da Allah yake kiran ka ya zamanto ka aiwatar ba, to sai ya siffanta maka waɗansu siffofi nashi wanda babu mai wannan siffa sai shi subhanahu wata'ala. Sai yake ce mana inna Allah indahu ilmu sa'a, lalle a wajen Allah wato sanin ranar tashin alƙiyama yake. Allah shi kaɗai yake da ilimi akan wannan. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi yaushe ne ranar tashin alƙiyama, ya nuna cewa bai sani ba. Ya ce mai tambayar abe wanda ake tambaya sani ba. Allah ya ɓoye ma kansa wannan, ya ɓoye mana wannan lokaci, ya bar ma kansa sani shi kaɗai subhanahu wata'ala. Saboda haka in baka san Allah ba akan wannan ma kawai ya kamata ka san matsayin Allah subhanahu wata'ala. Sannan bayan haka ya ce wai nuzulul gaisa, shi ne wanda yake saukar da ruwan sama. In baka san Allah ba, daga saukar ruwan sama ya kamata ka fahimci wane ne Allah subhanahu wata'ala. Sanda zai saukar da ruwan baka sani ba, a ina zai saukar da ruwan baka sani ba, yaushe zai saukar da ruwan baka sani ba. Kuma tun da ɗan adam yake bai taɓa ganin tushen da ruwa yake sauka ba, baka taɓa gani ba. In za ka yi masu sama kallon duniya ba za ka iya gane daga wani gurbi ruwan sama yake saukowa ba. Idan ka dubi wannan kawai ya kamata ɗan adam bawa ya san matsayin Allah subhanahu wata'ala.
Sai ya ce wa ya'lam ma fil arham, kuma shi ne wanda ya san abin da yake cikin mahaifa idan uwa ta ƙunshi ɗa. Allah shi ya san me ta ƙunsa, ɗa namiji ne ko mace, ‘yan biyu ne ko uku ne, za a haife su da rai, matattu za a haife su, Allah shi ya bar ma kansa sanin wannan. In baka san Allah ba, idan ka dubi mace da ciki, to ya kamata ka fahimci matsayin Allah subhanahu wata'ala. Domin da haka yake mana ayoyi bisa ayoyi yake nuna mana matsayinsa, amma ba kowa yake fahimta ba, kamar yadda Alƙur'ani yake gaya mana, illa li'ulil albab, sai masu hankali, masu tunani, masu reflecting, wanda suke duba matsayin Allah subhanahu wata'ala, su suke gane wannan. To in ka dubi cikin mace da abin da ta kunsa, a nan za ka san matsayin Allah subhanahu wata'ala. Wa ma tadri nafsun ma zaktasibu gada. Allah ta'ala sai ya ce kuma sannan ita rai bata san me za ta aiwatar gobe ba. Duk wata rai da take yawo a doron ƙasa, in mun wayi gari yau ba mu da sani, ba mu da ilimi akan me zai faru gobe. Shi yasa da yawa sai ka ga mutum ana cewa yanzu yanzu aka rabu da shi, an yi kaza, an yi, gobe sai a zo a ce maka ya rasu, ko gobe a zo a ce maka bai da lafiya, ko gobe a zo a ce maka za ya faru. Saboda haka tafiya kawai muke. Duk ɗan adam in ya wayi gari, abin da zai faru an jima nan nan ma ba sai an kai ga gobe ba, ba ya da masaniya a kai. A wannan tauhidin kawai idan ka lura, ya kamata ɗan adam bawa ya san matsayin Allah subhanahu wata'ala. Sanin matsayin Allah kuwa shine magana na takawa ɗin nan, shine biyayya ga dokokin Allah subhanahu wata'ala. Sannan bayan nan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sannan Allah ya ƙara ce mana ita rai wato bata san a wace ƙasa za ta mutu ba. Ita rai tafiya kawai take. Wataƙila kana gidanku, kana garinku, kana cikin iyalanka, amma in Allah ya so wataƙila ba a nan za ka rasu ba. Sai ya ɗauke ka ta hanyar yin tafiya ko wani guri, ko an sani ma ko ba a sani ba. Sai dai a zo a ji labari ko kuma a dawo da gawa. Ita kanta rai kullum tafiya muke, amma babu wanda ya san a ina Allah zai ɗauki ransa. Allah shi kaɗai ya bar ma kansa sani dangane da wannan. To a wannan kawai ɗan adam idan muna dubi, wajibi ne mu san matsayin Allah. In ka san matsayin Allah kuma abin da yake kanka shine biyayya ga dokokinsa, domin ka san shi ne mai fawa kuma zai iya komi a duk sanda ya so ya gabatar da shi. Inna Allah alimun khabir. Lalle shi Allah masani ne kuma mai ba da labari ne ranar tashin alkiyama akan duk abin da muka zamanto muna aiwatarwa. Waɗannan abubuwa guda biyar shine malaman tafsir su ne suka ce mufatihul gaib. Waɗannan su ne mabuɗin gaibi guda biyar, abu biyar ɗin nan wanda babu wanda ya san su in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Da wannan ayar kawai idan ka duba sai ka fahimci cewa shi ɗan adam ma abin tausayi ne. Amma in ka dubi wannan, ya kamata ya zamanto ya ƙara mana taƙa wannan da ake magana, ya sanya ya zamanto ƙarin tsoron Allah akan dukkanin rayuwar da za mu aiwatar, walau ta shugabanci ce, walau ta mu'amala ne tsakanin miji da mata, tsakanin ɗa da mahaifi ne, tsakanin mahaifi da ɗansa, tsakanin miji da mata ne, tsakanin makwabci ne, tsakanin ɗan kasuwa da mai ciniki ne, tsakanin aboki ne, tsakanin abokin aiki ne, a kowane irin yanayi, tsakanin malami da ɗalibi ne, a kowane irin yanayi mutum ya samu kansa, ya kamata ya zamanto yana da wannan takawa da tsoron Allah. Tsoron Allah yana sa natsuwa a cikin zuciya. Kauce ma bijire ma Allah yana sa natsuwa a cikin zuciya. Amma duk ran da ya zamanto mutum yana cire tsoron Allah, yana bari duniya tana ruɗa shi kamar yadda ayar gaba ta mana magana, to babu shakka zai shiga ruɗin da babu wanda zai iya fitar da shi. In bai yi hankali ba, a ƙarshe zai yi karo da mummunan sakamako, wanda kuma babu mai iya ceto bawa a wajen Allah subhanahu wata'ala idan shi da kanshi ya shirya ma kansa irin waɗannan abubuwa. Mu ji tsoron Allah a cikin dukkanin lamuranmu. Yau rayuwar ta gurɓata, ta zama to hatta haƙƙin maƙwabtaka. Dubi yadda musulunci yake da daɗi, da dangantaka mai kyau, da ƴan uwantaka da musulunci ya zamanto ya alaƙanta a addininmu. Ƴan uwantaka ba ƙaramin abu ba ne, haƙƙin maƙwabtaka ba ƙaramin abu ba ne, amma yau an wayi gari kusan yau babu yarda. Me ya kawo wannan? Saboda babu taƙawar. Tunda an sha samun maƙwabci ne yau zai cuci maƙwabcinsa, ko kuma maƙwabci ne zai haɗa baki a zo a cuci maƙwabcinsa. A ƴan uwantaka ma na jini, saboda duniya kawai da ruɗewa da neman kuɗi, sai ka ga wani sai ya haɗa baki da wani, ko kuma wani dama yana da rufin asiri, kana jin haushinsa ka rasa yadda za ka yi da shi. Saboda haka sai ka samu dama bari ka gayyato miyagu su zamanto su zo su cutar da Maƙwabci da yawa ga yanan har jini kai an wayi gari ma mata ma da miji sun cuci juna. Tunda an samu yau mata ta kwashe 'ya'ya ta ce an sace a bata kuɗi, miji ma ya kwashe 'ya'ya. Wace irin rayuwa muke, ina za mu je? Gaba ɗaya mutane yau sun bari ruɗuwar duniya ta ruɗa su tamkar kamar ba za a mutu ba. Kuma duk yawanci fafutukar da ake, a'a, kowa dai so yake ya tara kuɗi, kowa so yake. To shin duk in kaga wanda suka tara kuɗin ma na halal yau ina suke? Wanda ma da guminsu suka nema suka tara ina suke yau? Ballantana wanda ya ce ya ɗebo na haram. Babu wata dukiya da za ta zauna ta albarka ta haram, babu ita, saboda ba taka bace, don haka ba za ta zauna ba. In ba ka yi hankali ba ma tana iya zama maka sanadin da za ta rusa maka duk wani yarda da ka samu a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wanda muna roƙon Allah ya ƙara mana takawa a cikin zuciya. Na ɗauki lokaci da dama wanda zan so in gabatar da 'yan uwana wanda muke tare da su a yau, wanda za su yi mana ƙarin bayani dangane da ƙara jan hankali dangane da jin tsoron Allah a cikin lamuranmu. Matuƙar akwai jin tsoron Allah, to muna sa ran za mu samu mafita a wajen Allah subhanahu wata'ala kamar da ayoyi suka yi mana magana. A yau har wa yau ina tare da Malama Maimunatu Yusuf, wanda insha Allah ta'ala za ta yi mana ƙarin bayani akan wannan magana ta taɓa. Malama, assalamu alaikum. Sannan bayan ita ina tare da Malama Khadija Muhammad Kwalo, wanda ita ma insha Allah ta'ala za mu ji ƙarin bayani daga gare ta dangane da abin da ya shafi wato magana na tsoron Allah da biyayya ga dokokin Allah da kuma irin jan hankalin da Alƙur'ani yake mana da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam akan yadda ya kamata mu zamanto masu tsoron Allah, masu kuma tawakkali ga Allah. Malama Khadija, ahlan wa sahlan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Malama, zan fara da ki Malama Maimuna. Kamar yadda maudu'i ne wanda mun riga mun ɗauko shi tun wannan sati, amma saboda mahimmancinsa kuma duk abin da za mu faɗa sai dai mu taƙaita. Su karan kansu ayoyi na Alƙur'ani ɗin muka ce za mu bi su, to ba za ma mu iya ba. Saboda wurare da yawa Allah ya mana magana akan wannan takawa ɗin, kuma in ya ja hankalin mu ku ji tsoron Allah sai ya gaya mana kaza da kaza. Saboda haka kuma kamar yadda muka yi ta faɗa, a wannan zamani gaskiya ta yi mana ƙaranci magana tsoron Allah ɗin nan da biyayya ga dokokin Allah. Muna musulmin, muna tare da Alƙur'ani mai girma, muna tare da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sai ki samu cewa gaba ɗaya al'amuran ya juye, ba mu na ƙasa ba, ba shugabanninmu ba. Al'amuran ya zama to kawai kowa yana yin abin da ya ga dama ne, wanda wannan in aka ci gaba da shi gaskiya ba za a kai labari ba. Kuma muna ji muna gani an fara kama hanya. Tunda in yanayi ya kai matsayin da mutane yau abin da za su ci a cikinsu wato ya fara gagara, kin ga to rayuwa kusan ta ɗauki lalacewa, domin babu abin da ɗan adam yake so da ya wuce ya samu abin da zai samu cikinsa. Saboda yau sai ka samu abin da za ka samu cikinka, sannan ƙwaƙwalwarka ma za ta ba da kyakkyawan saƙo wanda har zai iya taimakonka ya maka jagoranci wajen zuwa aiwatar da ayyukan da ya dace ka yi, domin ya zamanto ka sarrafa kanka har ka amfana, har waɗansu ma ƙila suna ƙarƙashin ka su amfana. Amma ran da aka waye gari abin da za a ci ma musamman ga talaka yau yana gagararsa, to gaskiya an shiga damuwa. Wanda kuma gashi Alƙur'ani na ta gaya mana magana akan jin tsoron Allah ɗin nan, mu tsaya ga Allah, ma'ana mu tsaya wajen bin dokokin Allah, mu ji tsoron Allah. Kuma yau abin takaicin sai ka samu cewa akwai waɗanda kana musu kallon tausayi, suna matsayin wanda ƙila ba masu da rufin asiri, amma wani lokaci abin takaicin su ake zaƙulowa da miyagun ɗabi'u. Hatta ƙoƙarin da ake wajen daƙile waɗansu abubuwa da ya zamanto ya buwayi ƙasa, sai ka samu cewa abin takaici wanda yana nan da ƙyar yake samun abincin da zai ci, amma sai ka samu shi yake da wannan muguwar ɗabi'a wanda da shi za a haɗa kai a aiwatar da waɗansu abubuwa, ana ƙoƙarin ɗinke can suna ɓalla can. Kuma idan aka tashi kullum sai a samu cewa su ake tausayi, su ake ƙoƙarin, ko kuma ana kiran ma shugabanni a kansu su kawo musu taimako da agaji, amma sai ka samu cewa ana wannan su kuma ga abubuwan da suke yi. To me zaki mana ƙarin bayani dangane da wannan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'da sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a gaskiya a cikin wannan lamari da abubuwan da malama ta faɗa, wannan abun haka ne tabbas.
Yana faruwa. To yanzu tunda wannan abun tabbas yana faruwa, to ma za na al'ana. Hazihi duniya fi hamu shaqqatul jama'a.
Na'am.
Me za mu aikata a wannan lokacin da wannan abin ya yawa a lokacin namu duniyar tamu ta kai la'asar, ranar ma kusan faɗuwa? Illa an nattaqillaha wa na'malu salih, face mu ji tsoron Allah mu aikata aiki na ƙwarai. Shine wanda ya kamata mu yi. Domin idan ba mu ji tsoron Allah ba, kamar yadda malama ta faɗa, ga Allah za mu koma. Kuma idan muka koma ga Allah, Allah subhanahu wata'ala summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, zai cika kowace rai abin da ta aikata. To ashe kuwa idan kina tunanin cewa zaki mutu, kana tunanin cewa zaka mutu, to wajibi ne mu gyara ayyukanmu a tun wannan lokaci. Wannan duniya dai ba gurin zama ba ne, kamar yadda wani abin da yake cewa ala inna duniya kamar ziliraki, duniya kamar misalin abin hawa a naman ashiyan, ko kana so ka rayu a cikin duniya, to sun mafi ziliraki, abin hawan zai gushe. Kuma duk mai ƙoƙarin mai son rayuwa a duniya, wallahi shine mai hanzarin barin duniya. Macece ne ma, in dai kace duniya ka sa a gaban ka, to ka mutu. Me ka mutu? Tunda ka ƙi Allah, ba ka bin Allah, ka ƙi wa Allah biyayya, kamar abin da Allah inda Allah ya ce ka yi ba ka yi, abin da Allah ya ce ka bari ba ka bari, shine muka sa wa gaba. To ya kamata mu tuna cewa fa Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu bai halicce mu haka ba, ya ce mu ji tsoron shi a ko ina, ya ce mu ji tsoron shi, mu kuma mishi ne aiki kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Shi yasa illa an nattaqillaha ɗin nan, biyayya wa Allah subhanahu wata'ala, kai wani iri ne biyayya kawai ga Allah? Ka ce kai ka ga abin nan kuma sannan kana aikata wasu ayyukan da bai dace ba. Sai ka aikata wa na'amalin salih, sai ka aikata aiki na ƙwarai. Aiki wani aiki ne na ƙwarai? Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu aikata, mu aikata, muna jin daɗin aikata shi, wanda ya ce mu bari kuma mu bari. Amma idan ba haka ba, za mu yi asara, asaran da za mu koma lahira ba mu da komai. Kuma duk dukiyarmu, akwai inda Allah subhanahu wata'ala zai tsaye da mu. Babu wani shugaba, la ra'isun alal mar'us, babu shugaba akan wanda yake shugabanta, wala ganiyun alal faqir, babu kuma mawadaci akan illa man atallahu bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kuɓucacce.
talaka,
Ta yaya za ka samu kuɓucacciyar zuciya? Wallahi sai ka bi Allah. Idan baka bi Allah ba to ka faɗi. Ai akwai tambaya da Allah subhanahu wata'ala zai mana. In kana ga kana da mulki ne kake zaluncin mutane, kake abin nan, kake cin amanar mutane, in kana ga ko kana da wani mulki ne, to akwai fa ranar da za mu tsaya a gaban Allah. Allah subhanahu wata'ala a ranar zai mana izini, izinin da kuma babu gurin zuwa. A ranar Allah subhanahu wata'ala zai ce limanil mulki yau, wa yake da mulki a yau? Ba wanda zai magana, da shugaban da wane ne, ba mai magana. Shi da kansa Allah zai ce lillahi wahidul qahhar. Allah shine mai rinjaye a wannan lokacin. To ashe wajibi ne a gare mu mu ji tsoron Allah, ma'aikata aiki na ƙwarai, kamar yadda malamai suke ta nasiha, suke ta nasiha. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ji mu ɗauka mu yi aiki da shi. Shine kawai kwanciyar hankalinmu.
To Allah ya saka da alkhairi malama. Allah ya amfanar da mu da wannan tunatarwa. Zan dawo zuwa ga Malama Khadija Muhammad Kolo, kamar yadda kika ji malama ta yi mana bayani dangane da abin da ya shafi magana na tsoron Allah ɗin musamman, wato mu riƙa ƙoƙarin sa shi a sha'anin rayuwarmu na yau da kullum, da kuma dogaro ga Allah ɗin. Saboda mafi yawancin rashin tsoron Allah da ake ta fama, wato kusan ana yin shi ne don neman duniya ko kuma rayuwa ta duniya, tamkar kamar mutane suna zaton kamar za su dawwama a duniyar ne, kamar yadda malama ta yi mana bayanai. Wani ƙarin bayani za ki mana dangane da abin da ya shafi magana na tsoron Allah ɗin nan da kuma yadda ya kamata mu zamanto muna sa shi a mu'amalat ɗinmu na yau da kullum?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, malama ta yi magana akan taƙawan nan dai da yawanci mu'amalat ɗinmu ma yanzu babu taƙawa a ciki.
Ga shi dai zumunci ne ba taƙawa. Kamar yadda malama ta faɗa, maƙwabci ne babu taƙawa. Meye taƙawa? Duka ba tsoron Allah, ba wanda ya sa tsoron Allah. Har ma tsakanin ɗa da mahaifi ma babu taƙawa. Saboda wani yanzu sai ɗan ya je ya haɗa baki da wasu a zo a kama uban. To ina taƙawa a nan? Babu tsoron Allah. Sai ki ga ga mu'amalat nan, hassada ta yi yawa, ƙin jini ya yi yawa. Kuna ma tare da mutum, ko ma ɗan uwa ne ko ma aboki ne, ana dai yi ne wani, amma ba son ka yake ba. Babu taƙawa, ba tsoron Allah.
Allahu akbar.
Shi kuma mutum in dai Allah ya haɗa ka da shi, ya haɗa ki da ita, ku riƙe juna tsakani da Allah. Wannan shine taƙawa. Ka riƙe, eh, ina son ki tsakani da Allah, kuna komai ku tare a tsakaninka da Allah. To haka ne, ya kamata muna sa tsoron Allah a mu'amalat mu, mu dinga jin tsoron Allah. Saboda yanzu abubuwan duk da suke ɓaci da abubuwan nan da ke faruwa, ibtila'i kala-kala, rashin tsoron Allah.
Na'am, haka.
Babu amana.
Na ƙwarai.
Kamar yadda kuka faɗa, algusun abubuwa ga yanan dai kala-kala.
Haka.
Sai ki ga mutum kuma yawanci ma fa duk an sani an yi karatun nan. Wani ma zai zauna ne fa ya gaya miki, ya ma fassara miki Amma in ya tashi wani aiki sai ya baki Wallahi.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Tabbas, haka ne, haka ne. Subhanallah.
To ka gani, saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. To hadisin nan ya nuna mana ne dogaro da Allah. Shi wannan hadisin da aka karɓo, shi wannan abun duniya, in ka dogara da Allah, duk abin da Allah ya nufa za ka samu, ka dogara da shi za ka samu. Ba sai ka je ka kashe wani ko ka haɗa baki da wani ko dai ga dai duka dai abubuwan da ake yi wanda bai da. Kamar hadisin da aka samo daga Umar, wanda Imam Ahmad ya ruwaito. Wannan hadisi yana koya mana ne dogaro ga Allah. Ya ce inda za ka dogara da Allah kamar yadda Allah ya da tsuntsu zai wayi gari yana da yunwa, sai ya yi yammaci da ƙoshi. To ka gani shi tsuntsun nan ya fita fa bai da komai, bai tanadi komai ya ajiye ba.
Allahu akbar. Ko wurin ajiya bai da shi.
Ba ya da shi, amma cikin yardan Allah kafin yamma ya ƙoshi zai dawo gida. To abin da mu ma ya kamata mu yi kenan, mu ma mu dogara da Allah, duk abin da Allah ya bamu mu tsaya nan daidai inda Allah ya bamu wannan, ba sai mun je mun yi kashe wannan, mu haɗa baki da wannan, mu duka dai abubuwan da ake yi da bai dace ba.
To alhamdulillah. Malama, Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka waɗannan bayanai suna ta ƙara jan hankalinmu dangane da abin da ya shafi magana na tsoron Allah ɗin nan. Kamar yadda Malama Khadija Muhammad Kwallo ta kawo, wato ta ɗauko magana hatta wato kusaci yanzu shi ma karan kanshi an cire tsoron Allah a ciki, wanda kuma haka ne. Sai ya zamanto dangantaka wataƙila ta maƙwabtaka babu aminci, babu tsoron Allah. Maƙwabci baya jin kunya ya cuci maƙwabcinsa, ko kuma ya aibanta maƙwabcinsa, ko kuma ya zamanto ya ƙullaci maƙwabcinsa, wanda kuma duka wannan wato addininmu na musulunci bai karantar da wannan ba. Ko kuma ya zamanto kamar yadda ta faɗa, ana tafiya ana tarayya, wataƙila abuta ce, ko kuma ƙila ana haɗuwa wajen kasuwanci ne ko wurin aiki ko makamantan, sai ya zamanto ba a zaman fi sabilillahi da juna. Sai kiga kullum ana ƙoƙarin yanda za a yi a cutar da wani ko a kada shi. Kai hatta misali a wurin ma'aikatu sai kaga cewa wani ƙila ya cancanci a bashi wani matsayi nashi, sai kaga ana ƙoƙarin a daƙile masa, ana ƙoƙarin a kau da shi. Ko kuma wani ya zamanto a'a ya iya aikin da sauransu da makamantan irin wannan, to kuma ba a isa a ce ya iya ba, ko sai kaga sai a taso masa, duk saboda tsabar rashin jin tsoron Allah a cikin lamura. Wanda waɗannan abubuwan duka idan muna auna muna sa tsoron Allah a ciki, to kusan hatta ita kanta hassada da ake yawan yi, in aka sa tsoron Allah a zuciya ba ta samun wajen zama. Saboda ko menene idan ka kula da shi kasancewa daga Allah wannan yake, to kai sai dai ya ƙara baka ƙarfin imani ma, ba ya sa maka damuwa ba. Amma duk ran da ya zamanto babu tsoron Allah na a cikin zuciya, sai kaga ita kanta hassada shi ne take samun zama a cikin zuciya ta yi katutu. Da zaran ka ga abu ko wani ci gaba da mutum, sai ya zamanto maimakon wato zuciyarka ta natsu ka san matsayin Allah ne shi ke wannan, sai ka shiga damuwa, sai ka ga kana ƙoƙarin faɗa da imaninka, imaninka na neman ya gurɓace dangane da wannan. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana taƙawa a cikin zukata. Kuma kullum kada mu manta Allah subhanahu wata'ala yana kira mu, yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah ta'ala yake cewa ya ku waɗanda kuka zamanto kun yi imani, ya ce ku ji tsoron Allah kuma wato ku duba abin da kuka aiwatar, ita rai ta dubi abin da ta aiwatar saboda gobe.
Ya ke rai, ki waiwaya, ki auna, ki duba, ki kalli me kika aiwatar saboda gobe. Malaman tafsir suka ce goben nan ana nufin ranar tashin alkiyama. Saboda haka duk abin da ya zamanto kayi a duniya, to kamar kana tattara ma kanka wato guzuri ne na tafiya, kamar jaka ce ko akwati. In ka shirya akwati na tafiya, abin da ka zuba shi zaka je ka buɗe a inda ka sauka. In jaka kika shirya, abin da kika shirya a cikin jakarki shi zaki je ki buɗe. Don haka in kin shirya alkhairi akwatinki na tafiya, shi zaki je ki buɗe tun daga kabarinki har ya zuwa randa za a tada ki zuwa ga hisabi. In sharri kika shirya, to haka. Shi yasa Allah yake kira mu, ya ce mu ji tsoron Allah, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Kuma ita rai ta waiwaya ta dubi abin da ta aiwatar saboda gobe, dan goben na Allah zai tada mu duka, zai mana hisabi akan abin da ya zamanto mun aiwatar. Wanda muna roƙon Allah ya ƙara mana takawa a cikin zukata, ya sanya mu bayi masu biyayya ga Allah da kuma biyayya ga dokokin manzon Allah, ko kuma ga kira ko kuma karantarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ya sa mu samu dacewa, shiryen mu da mu ga baki ɗaya da sauran ƴan uwanmu ma har waɗanda suke cikin ɓanna. Muna roƙon Allah ya shiryar da su, ya dawo da su zuwa ga takawa, su ji tsoron Allah, su rabu da miyagun ɗabi'un da suka zamanto suna yi da cutarwa. Za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci, sai a shiri na sama in Allah ta'ala ya ba mu dama da iko za mu ɗora akan wani maudu'in. Saboda haka a mamadin sauran 'yan uwana, kasancewar mu ɗalibai, abinda muka faɗa daidai muna roƙo Allah ya karɓa mana, wanda muka yi kuskure a matsayin mu na ɗalibai muna roƙo Allah ta'ala ya gafarta mana wannan kuskure. A mamadin Malama Maimunatu Yusuf da kuma Malama Khadija Muhammad Kwalo, ni Halimatu Sa'id da na shirye shirin na gabatar nake cewa fi amanillah.